Najib, kashi na 34, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Najib waigowa yi tare da kallonta yadda take kuka, duk da yana jin haushinta sosai yadda take kukan, sai ta dan bashi tausayi kaɗan. Tashi ta yi ta zo inda yake tare da faɗin, "Wanda ka sa a jikinka shi nake so, wanda nake jin ƙamshin shi yanzu." Tana magana ne cikin kuka. Ido Najib ya ƙara ƙura mata yana mamaki. Lokaci ɗaya kuma yi murmushi tare da faɗi, "Hey, enough, stop making an excuse da zaki dinga zuwa kusa da ni inda nake. Kina wani kina son perfumes ɗina. Gashi na baki, sai me kuma? Me kike so kuma? Tell me, what do you want? In ma kina wannan abin ne dan na taɓa ki, you are mad. Yeah, sai yanzu na fahimta kina manne min dan in yi sex da ke, right?" Wani irin dariya ya saki tare da faɗin, "That is your problem, Nigerian girl. Kuna da naci, nacin ku yayi yawa, ga jaraba da ya muku yawa. Small rat like you shine kike son wai ki min taku da dabara tare da ƙarya wai kina son turare na. Na baki turaren, kin zo kin ce babu shi a ciki, saboda ba turaren kike bukata ba, ni kike bukata. Me, just come out and say it, ni kike bukata." Cije lips ɗin shi yayi tare da murmushi. Bakin ciki wanda zuciyar shi ba ta komai sai ta farfasa da zugi tare da jin takaicin abin da ta aikata. Ta zo mishi gida da cikin wani. Ibtisam ce ta katse mishi tunani da faɗin, "Najib, ban taɓa tunanin in yi wani abu da kai ba a rayuwata, amma sai gashi ka cuce ni, kayan min abin da har in mutu ba zan manta ba, kayan min irin abin da ko." Sai kuma ta sa kuka tare da faɗin, "Ka cuce ni." Najib ya ce, "Oh, ni ne na cuce ki? You are mad. In fact, you are stupid. Let me tell you something. Ko sanda na yi sex da ke na yi regretting, duk da shi ma ke na taimaka ma domin naga kina bukata, and I try to help you cause naga kin fara fita out of control." Shiru yayi sannan ya ce, "But." Shi ma shirin ya ƙara yana kallonta sannan ya ce, "You cheat me. Kin sa na yi sex da ke da dattin wani ƙato a cikin ki. You cheat me and I will never forgive you. I will make sure to make your life miserable. I will make sure you regret what you did to me. Ibtisam, I hate you. I so much hate you. I never hate person in my life like the way I hate you. Kin yi min babban laifi a rayuwa and kin fake da abin da nake aikatawa kina son yi min sharri. Kin ce na sha alcohol na yi sex da ke." Shiru yayi tare da lumshe ido, lokaci ɗaya kuma ya buɗe idon tare da faɗin, "Why me? Why? Me yasa kika zaɓa ki cutar da ni? Me yasa tun farko baki faɗa ma parent ɗinki kin yi sex da wani ba, sai yasa kika shiga shock sanda aka ce saurayinki yana da HIV?" Shiru yayi tare da dafa kai ya ce, "Oh my God, I have to do HIV test." Kallon Ibtisam yayi tare da faɗin, "Duk da an ce bai da shi, I will go for HIV test domin ban yarda da shi ba, and ina jira gobe yayi kowa ya ga result. At that time zan yi punishing ɗinki, zan yi miki abin da baki taɓa expecting ba. Just wait and watch. Allah ya kai mu gobe." Fita yi fu tare da barin gidan, wanda su mom su ma ba sa nan, sun fita har da Granny. Ibtisam ƙasa ta yi tana kuka tare da Allah wadai da wannan auren da aka mata. Lallai Najib ba namiji bane, lallai an cuce ta wallahi, an ɗaura mata mashayi wanda bai san darajar ɗan adam ba, wanda baya mutunta kowa. Gashi yanzu ya yi mata ciki yana faɗin ba nashi bane. Wallahi idan har result ya fito, dole in zubar da wannan cikin. Ibtisam wani irin tsannar abin da ke cikin nata take yi domin tunawa da cewa jinin Najib ne a cikinta. Lallai za ta iya aikata komai a yadda take jin kanta yanzu domin ta ga wannan cikin ya zube, don ba za ta iya yarda ta haɗa zuri'a da Najib ba. Kuka take sosai tare da tsanan kanta da tun farko da aka yi mata auren mai yasa bata gudu ba. Najib kam kai tsaye hospital ya nufa, inda ya buƙaci a mishi HIV test a duba shi ya gani, wanda dama yana yi every 6 months, amma wannan karan lokacin da ya kamata ya yi bai kai ba, ya zo a duba shi don kawai ya yi sex da Ibtisam wanda yake tunanin tana da HIV Kabir ya saka mata. Shi gaba ɗaya bai yarda da Kabir ɗin ba, duk da an ce mishi bai da shi, sharri aka mishi, domin Najib a duniya in aka cire Ibtisam babu wanda baya ƙaunar ya gani kamar Kabir.
Ɗin wanda tun farkon ganin shi da Ibtisam ɗin ya ji guy ɗin gaba ɗaya bai yi mishi ba, ya ji ya sani Kabir, musamman da yake ganin yana zuwa wajen Ibtisam, wanda yake ganin kaman ya ba da maza domin ya na zuwa wajen ƙaramar yarinya wacce bata kai ba. Lokaci ɗaya Najib ya yi tsaki tare da faɗin, "Ai dole ya nace mata, kullum sai ya zo, munafiki, ashe ya san abin da ya kunsa mata. Bari gobe yi in tabbatar, wallahi sai na sa an ɗaure shi." Najib na nan zaune har aka bashi result ɗin shi, ya ga negative, alaman bai da shi, ido ya lumshe tare da barin hospital ɗin. Ko da ya fita gida ya koma direct ɗin da ya tadda har yanzu su mom ba su dawo ba. Tsaki ya ja tare da nufa ɗakin shi, shiga tare da rufe ƙofar ɗakin. Kallo ɗaya saka masa ka gane yana cikin tashin hankali tare da ƙunar rai, domin gaba ɗaya inda mutum zai gan shi daga jiya zuwa yau zai gane yana cikin tashin hankali. Har wata 'yar rama ya yi na kwana ɗaya, gaba ɗaya tunanin abin da Ibtisam ta yi shi ke mishi yawo a kai. Ji yake kaman ya haɗe zuciya ya mutu dan bakin ciki. Wai matar da aka ɗaura mai ita ce ta zo da ciki. Kai, wallahi an cuce ni. Ganin kanshi yana mishi ciwo saboda tunani yasa ya tashi ya ɗauko kwalbar alcohol ɗin shi wanda ya ɓoye a wardrobe ɗin shi saboda kar iyayen shi su gani, ya fara sha. Najib gaba ɗaya wanda ya rage bai da yawa, domin ran shi a matuƙar ɓace yake, idon shi yayi ja, gashi yanda yake shan alcohol ɗin duk ya zubar mishi a jiki. Tashi yana ganin jiri tafiya ya fara yi wanda baya cikin hayyacin shi, balle ya ga inda yake son dusa. Bugewa da wardrobe ɗin ɗakin wanda hakan ya sa ya faɗi ya fara bacci a nan. Ibtisam kam gaba ɗaya kanta ta ji yana mata ciwo tare da jiri, wanda ta san ba komai ba ne yake damunta sai yunwa, ga kuma tunani wanda ta tabbata inda za a gwada jininta za a faɗa mata cewa ya hau sosai. Lallai yau lokaci baya mata sauri, ita yanzu burinta gobe yi kowa ya gane ita ce ke da gaskiya, ta sa a zubar da cikin ta koma school. Ita wannan shine burinta kawai. Granny ce ta shigo ɗakin ta ganta tana ruskan kuka. Granny ta ce, "Ibtisam, lafiya kike wannan kukan kamar wadda aka ce wani naki ya rasu?" Ibtisam runguma Granny ta tana kuka tare da faɗin, "Granny, wallahi wannan cikin ya ishe ni, ya takura min gaba ɗaya, ya sa na kasa samun sakat, ga ciwon kai, ga son ƙamshin turaren da ba zan samu ba. Wallahi Granny, ina cikin wani hali, na gaji, na gaji." Kuka ta kuma fashewa da shi. Wi wi wi. Granny shafa mata baya ta fara yi alaman tana rarrashin ta ta yi haƙuri. Granny tana jin tausayin Ibtisam, jin kukan nata take har cikin ranta domin tana son Ibtisam sosai. Granny ta ce, "Ibtisam, ki yi shiru, kin ji? Faɗa min sunan turaren da kike so, zan saka a si." Shiru Granny ta yi tare da faɗa, "A ga turare can na gani da yawa, babu wanda kike so a ciki?" Ibtisam ta ce, "Granny, babu irin wanda nake so, ni wanda nake so baya ciki." Granny ta ce, "To, ya sunan wanda kike so?" Ta ce, "Granny, ni wanda na." Sai kuma ta yi shiru tana kuka. Granny ta ce, "Zo ki zauna, kin ji?" Zama suka yi, sannan Granny ta ce, "Faɗa min in ji." Ibtisam ta ce, "Ki bar shi kawai, Granny." Granny ta ce, "Allah ya kyauta, yanzu dai gashi." Leda ta ba Ibtisam tare da faɗin, "Gashi nan na siyo miki." A masa Ibtisam ta yi tare da buɗe ledan tana kallon abin da ke ciki. Kayan fruit ne a ciki. Ibtisam ta ce, "Granny, me ya ki kai kicin?" Tashi Ibtisam ta yi tare da faɗin, "Bari in kai kicin." Granny ita ma tashi ta yi ta je ta ce, "Mu je." Kai tsaye falon suka nufa, inda suka ga Dad a falon. Ibtisam gaida Dad ta yi, amsa waye cikin sakin fuska tare da faɗin, "Ya jikin naki?" Ta ce, "Da sauƙi, alhamdulillah." Kai tsaye kicin ta nufa inda ta ga Mom na aiki. Ibtisam ta yi ma Mom sannu da aiki. Mom ta amsa tare da faɗin, "Granny ta baki kayan fruit ko?" Ibtisam ta yi murmushi tare da faɗin, "Eh, ta bani, gashi nan." Aje kayan fruit ɗin ta tare da ɗaukan carrot ta fara kankare ma Mom. Mom ta ce, "A'a, kin ga, bar shi, ki je ki huta." Ibtisam ta ce, "A'a Mom, zan iya." Ganin yadda ta dage ya sa Mom barinta domin ta taya ta ɗin, duk da ba wani aiki ba ne sosai. Mom sun yi wato Mom suna yi tana ɗan jan Ibtisam da fira, domin ta lura Ibtisam ɗin kamar tunani ya yi mata yawa, tana son ta cire komai a ranta domin ta sake. Don haka Mom ta yi ta janta da fira sosai. Ibtisam tun ba ta sakewa har ta ɗan saki jikinta da Mom suna cikin aiki, ta ji tashin zuciya, da gudu ta yi waje tare da nufa ɗakinta inda ta yi toilet ta fara kurara amai.
Mai ɗaci. Gaba ɗaya idonta ya firfito, ga ƙwalla da ke zubar mata a ido, wanda ya sa kanta ta ji ya ƙara mata wani uban ciwo. Mom ce ta shigo cikin toilet ɗin tana mata sannu tare da taimaka mata ta wanke jikinta. Ibtisam ji ta yi jijiyar kanta na mata ciwo sosai kamar zai fito yadda yake buga mata da ƙarfi. Ko da suka fito daga toilet ɗin, zaunar da ita mom ta yi akan kujerar ɗakin tare da faɗin, "Kwanta ki huta, mai zan kawo miki domin ki washe bakin ki da shi?" Ibtisam da sauri ta ce, "Abinci, amma ban son wanda aka saka curry ko cinnamon." Mom ta ce, "To, bari in je kicin ɗin in kawo miki, amma sai na dafa miki wani wanda ba curry ɗin. Bari in fara baki fruit ki sha kafin in kawo miki abincin, kin ji?" Ibtisam kai ta ɗaga mata alaman to. Fita mom ta yi, sai ga Granny ita ma ta shigo tana mata sannu. Ibtisam amsawa take da yawa. Ibtisam tana kwanci tana tunanin lallai duk wanda bai girmama iyayen shi ba yayi asara. Jibi irin wahalar da take sha kullum cikin ciwon kai mai tsanani. Mom ce ta katse mata da ta kawo mata fruit. Tashi ta yi ta amsa ta fara sha kamar maiya. Yadda take sha kamar wani zai ƙwace mata ya sa mom murmushi tare da faɗin, "Bari in je in duba abinci." Fita mom ta yi ta bar su da Granny. Ibtisam ta kalli Granny ta ce, "Wai Granny, me yasa daga na ji yunwa sai kaina ya fara ciwo sosai? Daga na ci abinci sai ya daina, an jima kaɗan kuma sai kai ɗin ya fara ciwo sosai, in na kuma cin abinci sai ya daina. Wallahi Granny, na gaji da irin wannan cin da nake yi, so nake in daina, ko da yake daga gobe ma shikenan." Granny ta ce, "Shikenan me? Ai shi dama ciki kowane yana zuwa da irin nashi yanayin. Ke naki na ciwon kai ne, zai daina nan gaba kaɗan. Wata fa ita in ta samu cikin kullum a kwance zaki ganta ba ta iya taɓuka komai, wata kuma ta dinga kwanciya a asibiti kenan, wata kuma zaki ganta garau sai dai ciwo jefi jefi da kwaɗayin masu ciki. Ke kin ji daɗi ma ƙamshin turare kike so, wasu fa warin toilet suke zuwa su shaƙa sannan suke samun nutsuwa ko." Ibtisam ta ce, "Allah ya kyauta, warin toilet tab jam, aiko wallahi ba zan iya ba kam." Granny ta ce, "Ke dai kar ki ce haka, domin dan dai ke naki ba irin shi ba ne, amma sanda zaki je ki shinshina zaki sani ne, ai ba sani zaki yi ba, kawai dai ayi sha'ani." Ibtisam ta ce, "Ni gobe idan aka ba da result zan rabu da wannan cikin in huta." Granny ta ce, "Saboda kina hauka ko?" Ibtisam ta ce, "Shikenan Granny, ki yi shiru kawai, amma ni fa sai na yi abin da na yi niyya." Granny shiru ta yi tana kallon ta tare da faɗin, "Allah da ya kyauta." Ibtisam ta amsa da amin tare da ajiye fruit ɗin ta kwanta. Najib sai wajen Magrib ya tashi, inda ya tashi shiga toilet. Gaba ɗaya komai da ke ran shi ya ji ya fita, duk wani damuwa ya ji baya tare da shi yanzu, sai dai kanshi da ya ji yana mishi nauyi sosai. Ko da ya fito daga wanka, sallah yayi a gurguje, eh, a gurguje, domin yanda yake sallah din zai nuna maka cewa kamar yana sauri ne. Allah dai ya kyauta. Duk sauran mutum idan yana sallah nutsuwa ake so yayi, domin yana tare da mai badawa ne gaba ɗaya, wato Allah mahaliccin komai da kowa. To sauran mai mutum zai yi kuma bayan yana gaida mai badawa da hanawa? Ko da ya idar, fita yi direct inda ya nufi falo, ya ga babu kowa a ciki, da haka waje yayi inda ya shiga motar shi ya figa wani hotel ya nufa, inda ya kira wata namba tare da faɗin, "I'm in the hotel, just come to room 106," tare da kashe wayar yana sakin gajeren tsaki. Ba a wani daɗe ba aka yi knocking. Tashi yayi daga shi sai gajeren wando ya je ya buɗe ƙofa. Najuwa ce ta shigo cikin ɗakin tare da yin hugging ɗin shi tana faɗin, "My guy, I miss you so much." Ture ta yi daga jikin shi tare da faɗin, "Ina jin ki, akan mai kike ta kira na haka?" Yana mata magana ne cikin faɗa. Najuwa ganin haka yasa ta saki kuka tare da faɗin, "Haba Najib, tun daga Dubai na zo just kawai to see you, amma kalla irin tarban da kamun. Haba Najib." Tsaki ya ja tare da faɗin, "Did I invite you?" Shiru ta yi tana kallon shi tana hawaye. Lokaci ɗaya ta ce, "No, but Najib, I." Ya ce, "Enough, kin riga kin bani amsa, so you can go." Jin haka yasa ta tsugunna da sauri tare da kama kafar shi tana bashi haƙuri tana kuka tare da faɗin, "Najib, na san kana fushi da ni ne saboda na ƙi zuwa hospital akan in duba wannan yarinyar. Please, I'm so sorry. Na san baka so na, but ni ina son ka, kishin ka ya hana ni zuwa. And Najib, na san ba wani abu ba ne yasa ka damu, just kawai because you sleep with her, that is the reason da kake son in je in." Najib ya katse ta tare da "I sleep with her?
Are you mad? How dare you say that?" Najwa ta ce, "Eh Najib, you have sex with her, domin ranar da kai da ita ka sha alcohol, ni ma na sha, na ga sperm, ga kuma kayanka a kicin daga watsar nan." Ta fara faɗa mishi abin da ta gani, ta fara faɗa mishi irin abubuwan da ta gani wanda zai gamsar da shi akan yayi sex da ita. Ita Najuwa tana faɗa mishi ne domin ya yafe mata, sannan ya san cewa da dan ta yi kishin Ibtisam ba laifi ba ne. Najib zama yi akan gadon ɗakin tare da ɗaura hannun shi akai yana tunani. Lokaci ɗaya ya ɗago ya kalli Najuwa tare da faɗin, "Kina nufin ranar ba da ke na yi sex ba?" Najuwa cikin kuka ta ce, "Eh, ba da ni kai ba, da ita kai." Sai kuma ta saki kuka don ya ji tausayinta. Najib ya daka mata tsawa tare da faɗin, "Keep quiet and tell me everything." Na Najuwa ta fara faɗin, "Najib, wallahi da ita kai, ba da ni ba, kaga dole in kishi." Najib da sauri ya fara saka kayan shi tare da ɗaukan key ɗin motar shi. Najuwa ta rungume shi tana faɗin, "Najib, ina za ka kuma?" Ture ta tare da faɗin da tare da fita ya bar ɗakin hotel ɗin, inda ya nufi waje kai tsaye motar shi ya shiga, ya tada gudu yake yana tafiya kai tsaye hospital ɗin da ya kai Ibtisam nan da abin ya faru ya je. Ko da ya je, direct wajen doctor ɗin ya nufa, inda ya buƙaci ya san mai ya faru da ita sanda ya kawo ta. Doctor ya ce ba zai iya faɗa mishi ba domin bai san meye alakanta da shi ba. Najib cije lips ɗin shi yayi tare da faɗin, "She is my wife. I need to know everything about her, and please, doctor, tell me. Ranan tafiya ne ya kama ni urgent, ka san aiki na, dole in tafi." Doctor da ƙyar ya yarda ya faɗa ma Najib abin da ya faru da ita tare da ce mishi an yi mata fyaɗe ne. Dan Najib ya tashi tsaye cikin mamaki tare da fita ya bar hospital ɗin gaba ɗaya. Tuki yake cikin tashin hankali. Kenan shine ya ma Ibtisam ciki ranan da ya sha alcohol ya yi sex da ita, an bai mata da wasa ba. Kenan ya ji mata ciwo tunda har an gane an yi raping ɗinta ne. Kai ya dafe wanda ya taka burki, da sauri ya tsayar da motar kanshi ya ɗaura akan motar yana faɗin, "That mean na zarge ta akan abin da bata aikata ba. Kenan she is virgin, ni ne na disvirgin ɗinta ba tare da sani na ba. Oh my God, what should I do?" Wani iri ya ji tare da tausaya ma Ibtisam ɗin yadda ya zarge ta ba tare da ta aikata wani laifi ba kamar yadda yake zargi ba. Lallai yayi babban kuskure. Dan shiru yayi, lokaci ɗaya kuma ya ce, "Ban da laifi, cause kowa kowaye as my position zai yi zargi domin tana yawan kiran that stupid guy, komai na mata is her fault." Lokaci ɗaya kuma ya tuna da gobe ne fa za a amsa DNA test ɗin da aka yi. A hankali ya ce, "No, I won't let that thing to happen." Jan motar yayi da gudu kai tsaye gida ya shiga. Gidan sa yayi su duka a falo amma ban da Ibtisam. Nufan dad ɗin shi yayi yana faɗin, "Dad, ina son magana, please, is urgent, let me go and call Ibtisam." Gaba yayi tare da yin ba tare da ya jira amsa daga mahaifin nashi ba. Granny ta kalli mom tare da faɗin, "Lafiyan shi kuwa? Na ga yana sauri kamar an ce mishi wani nashi ya bata." Mom ta yi dariya tare da faɗin, "Bari mu ji mai zai faɗa, ya ce dai zai yi magana da mu." Granny tsuke baki ta yi tare da faɗin, "Ja'iri, komai zai faɗa oho." Ko Ibtisam na kwance a ɗaki aka buɗo ƙofar, da sauri ta tashi domin ƙamshin turaren da ta ji tana ta san ba na kowa ba da sai na Najib. Aikam tana waigawa ta gan shi tsaye, shi ma ita ɗin yake kallo. Sunanta ya kira da faɗin, "Ina son magana da ke a falo wajen su mom." Ibtisam bata bashi amsa ba, sannan bata kula shi ba. Ganin haka yasa Najib ƙara nufar tare da zuwa gab da ita yana faɗin, "I'm talking to you." Ibtisam har wani lumshe ido take saboda ƙamshin turaren nashi. Ganin ta ki kula shi yasa ya kamo mata hannunta tare da janyo ta jikin shi yana faɗin, "I'm trying to help you daga jin kunya, so mu je falo mu yi magana." Ibtisam ƙoƙarin jan jikinta ta yi daga nashi, amma ya ƙara matso ta tare da faɗin, "Don't try to move, mu je mu yi magana a falo." Ibtisam ta ce, "Bana buƙatar yin wata magana da kowa, bana son jin wata magana, sannan bana son wani taimakon ka, kawai ka je." Najib wani irin murmushi tare da faɗin, "You must listen to me either you like it or not. Look, young girl, stop all this nonsense and follow me in ba so kike na barki da abun kunya ba." Ibtisam wani irin kallo ta mishi tare da faɗin, "Abun kunya? Me abun kunya?" Ya ce, "Wannan cikin naki da kika shigo gidan aurenki da shi." Ibtisam murmushin takaici ta yi tare da faɗin, "Wallahi ko kaɗan ba abun kunya ba ne, ni na san wannan cikin bai da uba sai kai. Gobe.
Najib ya katse ta tare da faɗin, "Sai yasa nake son na yi accepting cikin tun da kin liƙa min shi. Ya zan yi? Dole in rufa miki asiri tun da na aure ki. Ba zan so duniya su yi Allah wadai da ke ba, a ce matar aure ta je da cikin wani gidan mijin. Wannan abin kunya ne in our society, not even in our society, in our religion is a big sin." Ibtisam wani irin kallon tsana ta watsa mishi tare da faɗin, "Abin kunya? Who care? I don't care, 'cause na san ni ban yi abin kunya ba. Ni yanzu ban da lokacin all this magana. Gobe kawai nake jira domin ka tabbatar da abin da ka aikata cikin maye, an daga gobe wannan cikin, tare da nuna cikinta, zan cire shi ka." Najib cikin ɓacin rai ya ce, "Don't you ever try to Najib cikin ɓacin rai ya ce, "Don't you ever try to think of abortion." Ibtisam ta ce, "Wallahi wallahi na rantse da Allah sai na zubar da wannan cikin, ko ba a cikin wannan ƙasar ba. Bari ka ci, ko da zai ja min matsala, I will do it. Sai na yi abortion domin ba zan haifa ba. An ka ce ba naka bane, so ina ruwanka?" Najib ya ce, "Ibtisam, wallahi idan kika yi mistake cikin nan ya zube." Shiru yayi tare da lumshe ido, sannan ya cije lips ɗin shi. Lokaci ɗaya ya bude ido tare da faɗin, "I will show you how able I am. Akan wannan cikin zan iya miki abin da sai kin yi regretting zuwanki wannan duniyar." Ibtisam ta ce, "Do your worst. Cikin ciki babu wanda ya isa ya sa in haifa tunda ba na buƙatar hakan." Najib ya ce, "Ni ina buƙatar hakan, an dole ki haifa ya zo wannan duniyar ko kin ki ko kin so. Is better ki ma daina wannan shirman. Ni ina son yaron, zan rike shi and treat him or her like my own child." Ibtisam dariya ta yi tare da faɗin, "Like your own child? Funny. To dama na waye in ba naka ba?" Najib ya ce, "Whatever, in ma kin ce nawa ne ko ba nawa bane, ni dai is not on my business. The only thing I know, or I should say I want you to know, shine dole ki haifa wannan cikin kuma mu raine shi, me and you." Ibtisam tsaki ta ja tare da zama akan gadon ɗakin. Da sauri ya ɗago ta ya tsaye tare da ja mata baki yana faɗin, "Don't try it again, I hate it." Ibtisam jan jikinta ta yi daga nashi tare da ƙoƙarin zama. Da sauri ya riko tare da tsayar da ita, ya ja ta suka yi falo inda su mom suke zaune. Yana rike da ita yayin da ita kuma take ƙoƙarin jan jikinta daga nashi. Mom ta ce, "Najib, ya kake janta haka? Kar ka manta ba Ibtisam ɗaya ba ce." Jin haka ya sa ya sake ta tare da faɗin, "Mom, na kawo ta ne saboda ta ki yarda ta zo mu yi magana." Ibtisam ita dai shiru ta yi tana kallon ƙasa tare da faɗan, "Da fatan Allah ya kai su gobe. Za ta ba Najib mamaki, wallahi sai ta nuna mishi iyakar shi." Da ta ce, "Ibtisam, ki zauna." Tare da kan Najib ya ce, "Kai kuma mai zaka faɗa mana?" Granny dai tsaki ta yi tare da faɗin, "Yanzu saboda wannan ɗan banzan sai a yi ta juye harshe." Tashi ta ta shiga cikin ɗaki tana faɗin, "Aikin banza, kun zo kun kawo yaro ƙasar masu jajayen fata, kun sa gaba ɗaya yaran su yake ji, baya jin namu. Munafiki banza da wofi." Ibtisam zama ta yi akan kujera. Najib ya ce, "Dad, na yi tunani tare da shawara and I make the decision akan wannan cikin na Ibtisam. Na yi making decision akan zan yi accepting cikin tunda na aure ta, an ba zan so duniya ta san mai ake ciki ba." Ibtisam ta katse Najib da faɗin, "Najib, stop taking all this nonsense, all these lies, and said the truth that you are the father of my child." Ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, "Ko da yake no need, gobe gaskiya zai bayyana between I and you, za a gane mai ƙarya. And don't forget the promise that we made kafin mu zo DNA test. Idan ka manta, ni ban manta ba. And Najib, wallahi wannan cikin na san naka ne, and even you ka san naka ne. So tun da kayi declining nashi tun farko, yanzu ba zan yarda ka canza magana ba." Najib ya ce, "Dad, ka ji abin da take faɗa ba? Ina son in taimake ta amma girman kai ya hana ta min godiya." Ta ce, "Najib, ya isa haka. Wannan cikin naka ne ko ba naka bane?" Najib shiru yayi. Ta ce, "I'm asking you, naka ne ko ba naka bane?" Najib ya ce, "Dad, ba nawa bane, but ina son cikin, an koda na mutu na yarda ya ci gado na." Mom dariya ta yi tare da faɗin, "Kai Najib, kar ka mai da mu yara. Wallahi wannan cikin ka ne, domin ni ma na san kai ne ka yi shi." Kicin ta shiga tare da buɗe kitchen cabinet, ta ɗauko giyan da ta gani tun zuwan su a cikin firij ɗin, ta cire ta ɓoye. Fito da giyar ta yi tare da faɗin, "Wannan na waye? Ka ce ƙarya Ibtisam take maka. So kaga wannan shine hoton giyar da ta nuna mana. Na ɓoye ta tun ranar da na ganta a fridge. So nake dai an yi DNA test result ya fito, sannan in fito da giyar, domin Dad ɗinka Ya gani shi da yake cewa shari aka maka. Dad gaba ɗaya zufa yake saboda mamakin ɗansa yana shan giya da gaske. Najib ya ce, "Mom, what are you taking? Wannan alcohol ɗin is not mine. Ni ban ma san tana fridge ba. Ina tunanin namo ne, domin kwanaki ya zo da wine ya sa a fridge ya yi sanyi, ina tunanin nashi ne." Dad kallon Mom ya yi tare da faɗin, "To kin ji, ba nashi ba ne. Ni dan Allah ki bar wannan magana, ni fa na yarda da Najib ba zai sha giya ba." Mom ta ce, "Ga abu kana gani a zahiri, amma still ka yarda da ƙaryar da yake maka." Dad ya ce, "Please, ya isa haka." Najib ya ce, "Dad, ni dai just tell this girl kar ta fara gigin zubar min da wannan cikin, 'cause ina so." Dad ya kalli Ibtisam ya ce, "To mama na, kin ji abin da mijinki ya ce, da haka sai ki gode Allah da ya baki shi a matsayin miji, da haka sai ku zauna lafiya." Ibtisam ta ce, "Dad, please, ina son a jira komai zuwa gobe, idan na ga result kowa ma ya gani." Najib ya katse ta tare da faɗin, "No need of that. I have called the doctor akan a bar maganar result din tunda na yi accepting yaron, no need of it." Mom ta ce, "Wallahi baka isa ba, dole mu amsa result dan haka." Dad ya ce, "Wai mai yasa kike son dawo da abu baya ne?" Mom ta ce, "Saboda ban yarda da shi ba, ban yarda da duk abin da ya ce ba." Dad ya ce, "Okay, haka kika faɗa, to ni na yarda da shi, an kuma result ba za a amsa ba. Me dama amfanin yin result din? Ba dan a shaida ba ne? To yanzu ya ce yana son cikin, me kuma abin damuwa?" Mom za ta yi magana ganin Ibtisam ya sa ta ce, "Ibtisam, je ki ɗaki, zan zo in same ki." Ibtisam ta yi gaba. Mom ta kalli Dad tare da faɗin, "Amma maganan gaskiya ba kai adalci ba. Akan wani dalili zaka dinga bin bayan Najib ba?" Dad ya ce, "Saboda ya faɗa min gaskiya, and na ga is like kaman ke ba ki yarda da shi ba. Akan wani dalili zai mata ƙarya? Wallahi inda ni ne Najib, da tuni na rabu da matar da ta zo min da cikin wani gidana ba." Mom ta ce, "To kai da kake faɗin haka, ai duk matar da ta zo da cikin wani gidan aurenta babu aure kenan. Yanzu Najib da Ibtisam babu aure a tsakaninsu." Najib ya ce, "What?" To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ga dai shi nan dai mom ta faɗa mana Najib don matar da ta shigo da cikin wani gidan aurenta har aka tabbatar ba namijinta ba ne, babu aure a tsakaninsu. To ya za ta kaya tsakanin Ibtisam da Najib? Duk dai ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mun ji yadda za ta kaya. Mun gode.